Ranar kuke jira yau gashi ta zo, nima da tambura yau gashi na zo. Wannan shahararriyar waƙa ta Umar M Sharif ita ce waƙar da aka sa ta a matsayin background play a wannan bidiyo da kuke gani, wanda kuma Idris Mai Wushirya da kuma sahibarsa 'yar guda suka yi, sannan kuma ya wallafa a shafinsa na TikTok. A bidiyon gashi nan ya nuna cewa suna ɗaukan hotuna ne na pre-wedding pics, wato hotunan kafin aure. Baya ga wannan ma akwai bidiyoyi da dama wanda Idris Mai Wushirya ɗin ya wallafa a watan da ya gabata a shafinsa na TikTok da kuma na Facebook, inda yake nuna cewa sun angwance ko kuma suna shirin angwancewa da sahibar tasa.
Baya Cinderella, yanzu darajar mu ta ƙaru. Na zama amarya Idris Mai Shirya, ni kuma Habasiya 'yar guda ɗaya. Ga mata, ina maku wannan daga yau da wadda ta ƙara ashirin.
Ni dai yanzu 'yar gudaliya, ga sadakinki. Gashi nan, ki karɓe shi a hannunki.
Yanzu baby, ni zaka kawo wannan sadakin?
To ai ni wallahi kin fi ƙarfin haka.
Na yafe wannan sadaki, ba na so.
A'a, me yasa zaki ce ba kya son sadaki?
Ba na son sadakin. Daina kuka.
Na ban taɓa zaton wannan ranar za ta zo.
Ya haƙuri.
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, dama abin ya gaji haka. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, goge mishi. Yi haƙuri, ga jakan naki. Ka ga muna da sauran lokaci yanzu, mu sauri mu wuce mu tafi can inda dai ga Eh, gudun reception din mutane suna Eh mana, sun wuce mana.
Gurin reception din? Su Murtala sun wuce can ne?
Kaga si brodan kuma yana kira na.
To ni ma ga Ibrahim ɗin wannan ɗin nan.
Eh, an ɗaura fa. Eh, an ɗaura, okay.
Muna gidan su yarinya yanzu ma.
Eh. Okay, to ba damuwa.
Yanzu za mu taho da su gurin reception
Eh, yanzu za mu to gurin reception har da ita ai.
Baby, ka yi haƙuri.
Okay, eh.
Ba dole mu fita da
Kina ji na, kina da
Allah an go mana. To ta nan ni ai ga wannan tsakanin na nan. Shiga mu samu, mu shiga mu samu a samu a
Motoci ai so nake ni wai da a fara
za su ƙara so mu fara ƙara lokaci na
A wannan lokacin kuma a ce za a kai amarya a yau.
Dan Allah ma dole a yau za a kai kana ji da sa Oke mutane gyara wulan ka kai.
Kuma har a ce za a je a nemo shi yanzu.
Waye wai?
Ba na son dare yayi a ce kuma a yau za a kai amarya, kuma a yau za a yi wannan wai.
Ga wannan shi yana kira na, hello.
Ni gaskiya ba na son
Na ga kuma da zagayowa za ku ta can.
Ba na so
In ga kana daga.
To
Eh mana, ni sai mota za ku shigo da shi ai kawai zagayowa za ku.
Ai to shikenan mu je.
Eh, okay, eh.
Eh, mu je. Shikenan.
Alhamdulillah, Allah ya sanya alkhairi. Allah ya bada zama, ba kuka za ka yi ba, ka gane? Haka daman abin yake. Duk wani abu da ya faru a rayuwa, wannan ita ce ranar. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Allah ya sanya alkhairi. Ka yi haƙuri, mu dan jira, ka gane, mu dan yi hotuna, ka daina wannan kuka, ka samu a dan yi hotuna. Kai, ka daina kuka ango.
Ya ake ciki ne?
Allah ya baka yar guda ɗayan nan.
Allah ya Masha Allah.
Gode masa. Allah ya umma ba za ka ga wannan ɗaurin auren ba. Ka yi haƙuri, na san me kake wa kuka, wallahi tallahi. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Ka daina kukan nan dan Allah Idris, ba na so wallahi. Mu samu mu hotunan nan.
Samu ya hotuna.
Samu ya hotuna.
Na mai hoton to kuma ya
Gashi nan, gashi nan, ka tsaya a nan. Ya dan gyara masa riga.
Ina su ma'azam sun taho da wannan ɗin?
Sai sun taho. Sidi ma suna kan hanya yanzu.
Sun taho ko? Sun taho Sidi, amma motarsa an ba su wannan ɗin nan. Kayan abincin a ciki aka zuba?
Yana ciki, komai yana
Daga nan gurin reception kuma za a tafi.
Daga nan sai reception shi.
Amma ai sai mun je na ga yarinyar tun da An daura aure ba.
Amarya.
Da Allah kar ka dan yi dariya ko ya ne ma. To aure dai an daura, alhamdulillah.
Duk waɗannan abubuwa dai suna yin su ne a matsayin content domin samun makallata a shafukan sada zumunta. Amma content dai yana shirin zama gaskiya. Alaƙar Mai Wushirya dai da 'yar guda a social media ta faro ne tun a shekarar da ta gabata, a lokacin da ita 'yar guda ɗin takan wallafa bidiyo a shafinta na TikTok tana bayyana cewa ita a duniyan nan babu wanda take so kamar Idris Mai Wushirya. Shi kuwa sai ya riƙa ɗaukan wannan bidiyon yana aibanta ta, har yana cewa tana kama da wata abun bauta da ta ɓalle da ta fito daga India. Daga baya dai har suka fara haɗuwa gaba da gaba, suka kuma amince da su fara content tare, yanda suka fara saka content a matsayin masoya ko kuma amarya da miji. To tunda ba amarya da angon gaske bane, amarya da ango ne kawai na content. Amma kuma Idris Mai Wushirya yakan tattaɓa jikinta kamar wani amaryar tasa ta gaske. Wannan ne ya jawo hankalin hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, inda ta ce ba za ta sake su ci gaba da irin wannan content ba.
Tunda dai ba muharramiyarsa ba ce, kuma don Allah ya mata halitta na gajarta baya nufin bata balaga ba. Nan fa hukuma ta yi ram da shi a makon da ya gabata, aka gurfanar da shi a gaban kotu, inda ya bayyana cewa zai iya auren 'yar guda. Ita ma 'yar gudan aka tambaye ta ko ta amince za ta iya aurensa a gaske, ta amince cewa za ta aure shi amma bisa sharuɗa, inda ta gindayo cewa sai ya mallaki gidan kansa da kuma wasu sharuɗa da dama wanda ta ce sai ya cika kafin ta yadda ta aure shi. To a ƙarshen tika-tika tik dai, a wannan Litinin kotu ta ba da umarnin cewa a je a ɗaura musu aure nan da kwana 60. Kotun majistare mai lamba 7 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Halima Wali ita ce ta yanke wannan hukunci, inda kuma ta ba da umarnin cewa idan har ba ɗaura musu aure a wannan lokaci ba, to za a dawo da su a tanadar musu da wani hukunci. Dama tunda suke saka irin wannan content nasu a social media, masu yin tsokaci a sashen comment section ke ta fatan cewa Allah ya sa hukumomi su aura masa ita dan dole, ko yana so ko baya so. To bisa ga alama dai Allah ya amshi addu'ansu. Domin ko Freedom Radio da ta wallafa wannan labari, cikin awanni kaɗan sama da mutum 10,000 ne suka yi tsokaci akan wannan labari. Mafiya yawa daga ciki kuwa na cewa to alhamdulillah, ai dama abin da ya kamata kenan.
Ke yi. Amma dai ba ta ɗaya daga cikin matan da suke rima wanda ke wuka ko? Wannan kaza ki ce bari ajiye ta a nan gefen. Daraja kaza amarya gefen ta. Bai ba za a buɗe mun fuskar ba? Wannan amaryar ta yar izza ce fa. Wallahi daga duniya a Anamulab na je na ɗauko ta. Kun san ba a fara yawo da matan Anamulab ba. Saboda ita na tafi Anamulab, na je na yanki tiket da visa, sai da na fito da hatsari da komai suke sultan suka so su da ni baya. Sai da Allah ya bani yar guda. Yar guda ta. Yanzu me ya kamata mu tashi mu? Ba za ki magana ba, mu tashi mu sallah ko? Raka'a biyu. Sannan mu gode wa Allah, mu ce Allah ya ba mu ƴaƴa kamar ki, kamar ki, dozin dozin. Kin ga shikenan, zo ke kenan, tashi mu tafi.
Freedom Radio din ta kuma sake hira da Abba Al-Mustapha, wanda shine hukumar tace fina-finai ta Kano, wanda kuma shine dama suka kama Idris Mai din, inda ya bayyana cewa za su gudanar da wannan aure, kuma aure ne na dindindin. Har ya buƙaci magoya bayan su da idan da akwai abin da za su iya taimakawa, su taimakawa Idris Mai Wushirya da 'yar guda.
Duk wanda ya ga cewa yana da wata gudunmuwa da zai iya basu domin zaman aure zama ne na dindindin, duk wanda ya ga cewa yana da wani tagomashi ko kuma abin ya burge shi ko kuma yana ganin cewar ya dan tausaya musu ta wani ɓangaren, baya rage musu wani raɗaɗi, kamar yadda na gani a kotu ma har an fara, ƙofa a buɗe take, muna jira kuma insha Allahu wannan auren zai tabbata. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah, sannan kuma muna godiya ga hukuma ta shari'a, musamman mai shari'a da ta yanke wannan hukunci, sannan kuma da jami'an tsaro da suke ta ba mu haɗin kai wajen ganin cewar an tsabtace harkar posting da kuma wallafa-wallafa a social media. In an duba wannan hukuncin za a ga cewar akwai hikima a cikinsa, akwai kuma basira. Duk sun yadda suna son junansu kuma za su iya auren junansu, sai kotu ta ba da dama cewar a kai su Hizba kuma a shirya ɗaurin auren nan nasu a cikin nan da kwana 60, wanda abu ne alhamdulillah mai daɗi, kuma na san cewar gwamnati za ta ɗauki nauyin wannan aure da biki da za a yi nasu, kuma wannan zai zamo izina ga 'yan baya cewa duk wanda ya shirya irin wannan to akwai hukuma kuma akwai shari'a a gabansa.
Kotu ta ce lalle kai za ka zo gaban kotu ka sa hannu karɓe ta domin a aiwatar da abin da ya ta kotu faɗa masa. Yaya an zo ɗin kuma ana ci gaba da yunƙurin yin magana auren ko kuwa?
Eh to ai gana a kotu yanzu, wanda kotu bata ba da belinsa a hannun kowa ba sai a hannuna, kuma yanzu na rattaba hannu a kan takarda cewar na karɓa, sannan kuma za mu tafi yanzu, za mu ɗunguma zuwa Hizba domin mu miƙa su zuwa Hizba a fara shirye-shirye kuma a yi musu nasihohi, ba musamman ita da ta ce ba za fa ta zauna ba idan ba gidan kansa ne da shi ba. Na san a Hizba za a yi mata nasihohi da za ta gane cewar ba haka al'amarin aure yake ba, tunda ya yarda yana son ta kuma ita ma tana son shi, kuma so na gaskiya, so na wanda za su yi zaman aure su rayu har abada. Kaga muna taya su murna a nan, kuma ta sani cewar zama za su yi na dindindin. A hankali a hankali, ko ba shi da gida, Allah Ubangiji zai mallaka masa.
Dama gwamnati tana yunƙurin aurar da zawarawa ko auren gata. To su matsaikacin wannan auren gatan ne ko koya su za a yi da su?
Ai shi wannan special aure ne. Special aure ne wanda ba a taɓa yi ba a tarihin jihar Kano sai a yanzu, wanda yanzu sai na je na haɗu da Babban kwamanda na Hizba, Dr. Aminu Daurawa, mun tattauna da shi kuma na ga daga ina kuma za su cafa abun kuma har a kai ga ranar ɗaurin aure. Yanzu mu abin da muke jira ranar da za mu gayyaci al'umma a zo a shaida wannan babban biki.
Kuna buƙatar tallafi ga al'umma, musamman wanda suke ganin ko suke sha'awar su ga an raya wannan sunna ta tallafin abubuwa na gudanarwa a yayin aure?
Eh to, ai wannan abu na al'umma ne kuma aiki muke dan al'umma. Duk wanda ya ga cewa yana da wata gudunmuwa da zai iya basu domin zaman aure zama ne na dindindin. Duk wanda ya ga cewa yana da wani tagomashi ko kuma abin ya burge shi ko kuma yana ganin cewar ya dan tausaya musu ta wani ɓangaren, baya rage musu wani raɗaɗi, kamar yadda na gani a kotu ma har an fara, a ƙofa a buɗe take. Muna jira kuma insha Allahu wannan auren zai tabbata.